Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilbafos, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Zulaik ta gane an shiga cikin fadar Bihanzin ba tare da izini ba, to amma kuma tana ta hasashe akan wa ya shiga, ta kasa ganewa. Sannan duk wanda ya shigo ta cikin ƙofar zai yi wuya ya kuma yi amfani da fasaha ya gudu. In dai har ka shigo, babu makawa za ka so ka yi amfani da ƙofar da ke ƙasa ka shiga cikin fadar sarkin. Idan ba haka ba kuwa, babu amfanin biyowa ta nan don dai kawai ka tona kanka asiri. Tun da dai koma waye ya yi amfani da wannan ƙofa zuwa yanzu ya san kashinsa ya riga ya bushe. A lokacin sai hankalin da ya fara tashi, Bihanzin yana da maƙiya da yawa da za su shigo fadarsa a ciki da wajen ƙasa. To amma babu wanda yake da ikon da zai juya tunanin ma'aikatan fadar ƙasar ya sa su yi wa Bihanzin tawaye. Ma'aikatan da ke cikin ƙofofin Echigan ɗin irin su Belin na musamman ne. Kafin a ɗauki kowanne a cikinsu aiki, sai an duba ƙwaƙwalwarsa. Ba kowa a cikinsu Zulaik take dubawa da kanta ba, to amma akwai masu fasahar sarrafa tunani da yawa a ƙarƙashinta wanda suke tabbatar da nagartar ma'aikatan kafin a ɗauke su. Duk wanda bai cika ƙa'ida ba kashe shi ake yi, saboda haka ba ta ganin dalilin da zai saka wannan ma'aikata su yi musu tawaye. Akwai maƙiya a garin irin su Duma wanda suka fara yin ƙarfi, to amma ita Duma ta san waye Bihanzin, ba za ta yi gangancin fitowa ba. Kuma duk faɗin garin babu wanda zai yi wannan gangancin, saboda haka dai ta fi tunanin daga waje aka shigo. Ahmad yana hannu, an riga an kama shi. Amma Fatima da Nusi duk sun shigo cikin garin kuma ba su je filin yaƙin ba. Wani a cikinsu zai iya zuwa ya ce zai yi wani abu, to amma hakan shi kansa bai kwanta mata ba. Domin kuwa da Fatima da Nusi ba su san ba su da dalilin zuwa fadar Bihanzin a yanzu. Idan akwai wani waje da za su je, bai wuce filin yaƙin inda ake fafatawa da Ahmad ba. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ikenga shi ne mutum na gaba da ya zo mata a rai. Duk da zai ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya ƙaraso garin Shadeniza daga inda ta gan shi, to amma tabbas zai iya zuwa idan ya ɗaure ƙasa. Ɗaya daga cikin mutanensa yana da fasahar ɗaure ƙasa kamar yadda ta ji labari. Ta manta sunansa, to amma abin mamakin shi ne me Ikenga zai yi a fadar Bihanzin a daidai wannan lokaci. Eh, tabbas zai iya juya tunanin masu gadin ya sa su yi musu tawaye, a irin iyakacin ƙarfin izzarsa zai iya yin haka. To amma ba shi da dalilin zuwa fadar Bihanzin a yanzu. Ko babu komai, Bihanzin baya ajiye wani abu a fadar wanda Ikenga zai iya amfani da shi. Ta girgiza kai, ba ta tunanin Ikenga zai zo har nan kawai saboda ya yi sata. Daɗin daɗawa kuma a yanzu yana da Ahmad a hannunsa. Zai nemi guri ne kawai ya zuƙe ruhin Tariful Fakta, sannan ya yi amfani da ƙarfin da ya samu wajen yin ƙoƙarin kashe Bihanzin. Baya buƙatar ya shigo ƙasar Shadeniza. Hakan ya rage saura Duma Ƙesu da tawagarsa kenan. Tabbas masu baƙaƙen idon suna da ikon yin komai. Za su iya juya tunani da ra'ayin ma'aikatan sannan kuma su shiga fadar. To amma saboda me? Tarihi ya nuna cewa suna buƙatar katangar Shadeniza kamar yadda suke buƙatar bangon arewa da kudu da kuma baƙar guguwa. Saboda haka za su iya silalewa su shiga fadar domin su ƙwato Airuma. Wataƙila suna tunanin hakan zai sa tsohuwar sarauniyar ta dawo ɓangarensu. Wataƙila su samu damar mallakar katangar ta hanyarta. Amma sun yi kuskure idan haka ne. Airuma ba ta da ikon mallakar katangar. Hakan ya bayyana tun kafin Bihanzin ya kifar da ita. Ururu ya kamata a ce sun san haka. Sai dai wataƙila suna neman 'yar wajen Airuma ne Fulani. Wataƙila suna so su ceto Airuma domin ta gaya musu haƙiƙanin inda 'yar da ta haifa take. To amma sun yi kuskure idan haka ne. Duk azabar da matar ta sha tsawon wannan shekaru ba ta bayyana wa Bihanzin haƙiƙanin inda 'yarta take ba. Tun farko da a ce ta bayyana wa Bihanzin inda 'yar tata take, da tuni ya sawwaƙe mata ta hanyar kisa. Domin kuwa mutuwa a wannan lokaci hutu ce a gare ta. Sarkin sarki ta bayyana mata cewa Shekaru da dama bayan sun nemi Fulani sun rasa, sai suka yaɗa jita-jita a ban ƙasa. Wannan jita-jita ta shiga kunnen manyan ma'abota izza irin su Ikenga da Dul Ururu, kuma duk sun yarda da ita. Haka su ma 'yan adawa na cikin gida irin su Duma sun karɓi wannan jita-jita. Dukansu ba su san daga inda labarin ya taso ba, to amma sun yarda da amincinsa. Sarkin sarki bata bayyana mata dabarun da suka yi amfani da su wajen yaɗa wannan jita-jita ba, to amma tabbas ta gaya mata Bihanzin yana da sa hannu a ciki. Kuma sun yi hakan ne ba don komai ba saboda su ɗauke hankalin mutane daga kan Fulani. Shirin shi ne a mallaki fasahar jini uku, sannan a mallaki ruhin Tariful Factor, daga nan sai a mallaki Fulani da katangar Shadeniza. Tuni an kusa cimma wannan shiri, a yayin da duniya take tunanin gabas ce hanya, Bihanzin ya san yamma ce hanya. Kuma duk abin da ba su sani ba shi ne Bihanzin shi ne ya tsara musu su yi gabas, shi ne ya yaɗa jita-jita a kan gabas ita ce hanya. Zulaik ta ɗan yi murmushi, ta san cewa duk ma wanda ya shiga fadar Bihanzin ta cikin wannan ƙofa, akwai matuƙar yiwuwar yana tunanin gabas ce hanya shi ya sa ya shiga, ba su san cewa hanya tana yamma ba. A daidai wannan lokaci sai ƙofar da ke gabanta ta fara yin haske. Wani dattijon mutum ya fito daga ciki. Rida? Zulaik ta kira sunansa cikin mamaki. Me kake yi a nan? Rida shi ne mai kula da ƙofar Daniyas, kuma an ba shi umarni da kada ya bar ƙofar har zuwa sanda za a kammala yaƙin. Saboda haka dole za ta yi mamakin ganinsa. ‘Yan tawaye, ‘yan tawaye! Ya fara magana. Zulaik ta ɓata rai. ‘Yan tawaye sun yi amfani da ƙofa ta uku. A yi min afuwa a gafarce ni. Idan mutuwata za ta goge laifina, ina roƙon a kashe ni. Zulaik ta daka masa tsawa, ba ta son jin wani uzuri. Mutum nawa ne? Tun da dama ta riga ta san an shigo, kawai wannan tambaya ita ce ta zo ranta. Mutum biyu ne ranki ya daɗe. Ban san yadda aka yi suka silale ba, amma na yi. Ta ƙara ɗaga masa hannu. Ba ta buƙatar ta ji dalili, sakamako kawai take buƙata. Ya kamannin suke? Ta tambaya. ‘Yar Kilzanki ce da kuma wani mutum namiji. Fuskarsa a rufe take, ban samu damar ganinsa ba kafin ya faɗa cikin ƙofar. ‘Yar Kilzanki? Hakan yana nufin za ta iya zama kowa kenan. Wataƙila ma Duma ce, to amma akwai kaso 90% na cewa koma waye daga ƙasar Shadeniza yake. Kuma tunda 'yan tawaye ne, to Duma tana da sa hannu a ciki kenan ko da kuwa ba ita ba ce. Awa nawa kenan da faruwar abin? Awa 3 da minti 6 ranki ya daɗe. Zulaik ta shiga cikin tunani. A lokacin sai wani abu ya faɗo mata. Wato tun ma kafin ta dawo fadar, ta yi amfani da return scroll ta gudu daga inda su Ikenga suke, 'yan tawayen suka riga suka shiga. Da sauri ta shiga cikin kan Rida ta kuma karanta duk abin da ya sani, kafin ta juya da gudu ta sauka a ƙasan benen. Shi kuwa ta bar shi a nan a sume. Ta ruga da gudu cikin ƙofar da ta fito ta koma cikin fadar. Zuwa filin yaƙin don sanar da Bihanzin abin da yake faruwa da Ikenga da kuma zuwan Ururu yana da muhimmanci tabbas. To amma kare fadar ya fi muhimmanci a yanzu da kuma hana 'yan tawayen shiga ba tare da izini ba. Ko babu komai tana da yaƙinin Bihanzin da sarkin sarki sun isa su gama da Ikenga da Dumakisu. To amma a halin yanzu babu wani wanda zai kula da fadar sai ita. Kuma tunda har Belin da Abida suka yaudare su, to akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa kenan. Tana ji a ranta abin ba a iyakacin shiga fadar zai tsaya ba. Dole a matsayinta na lamba uku ta kula da masarautar. Tana shiga suka ƙara yin kicibis da Wanto. Tana wajen da ta bar ta ɗazu tana jira. Ranki ya daɗe, har kin dawo? Zulaik ta wuce da gudu ba tare da ta ce mata komai ba. Ganin haka ya sa Wanta ta sha jinin jikinta, amma duk da haka dai ta bi ta da gudu ita ma.
Fadar Bihanzin guda uku ce a masarautar. Akwai wadda yake ganin mutane, inda a nan suka ajiye Inara a kwanakin baya. Akwai kuma wadda yake ganin ma'aikatansa, wadda bata kai ta farkon girma ba, amma kuma ta fi ta ƙawa. Sannan kuma akwai wadda yake zama ya yi tunani. Har yanzu Zulai ba ta san amfanin fadar ta uku ba, amma a duk sanda ta tambaye shi zai gaya mata a nan yake zama ya yi tunani. Kuma dai me hakan yake nufi? A cikin wannan fada ta ƙarshe a nan aka ajiye Sarauniya Airuma. ‘'Yan tawayen tabbas za su yi ƙoƙarin fitowa da ita. Zuwa yanzu dole Duma ta gano cewa a cikin matan biyu da sarkin sarki ta ajiye musu babu Airuma ko Wanto a ciki. Tunda Bihanzin ya fita yaƙi, ba fa abin mamaki ba ne idan Duma ta yi amfani da wannan dama ta shigo fadar domin ta ceto Airuma. Ta ci gaba da gudu, wanda tana binta a baya har dai zuwa suka kai tsakiyar fadar. A nan ta tsaya ta buɗe yanayin izzarta. Babu wani waje ko kuma wani mahaluƙi da ba za ta ji ba daga inda take, tunda ta haddace yanayin izzar duk wanda yake fadar. Gano baƙo ba zai yi mata wahala ba. Bayan minti guda tana abu ɗaya ta ɓata rai, ba ta ji wani canji ba, babu baƙo a fadar. Ta juya ta kalli Wanto. ‘Yan tawaye sun shigo fadar nan. Ina kyautata zaton za su yi amfani da farar laya wajen ɓoye yanayin izzarsu. Zan shiga ciki na duba. Ki koma bakin ƙofa ki tabbatar babu wanda ya ƙara shigowa. Fuskar Wanto ta ringa canjawa daga mamaki zuwa fargaba zuwa rashin fahimta. Wani irin ‘yan tawaye kuma? To amma dai daga ƙarshe ta gyaɗa kai ta juya ta kuma koma ƙofar Echigan ɗin da ta fito, domin dai ta yi gadi. Ita kuma Zulai ta wuce ciki zuwa fadar Bihanzin ta uku. ‘Yan tawayen bai kamata a ce sun san da samuwar wannan fada ba, saboda ko babu komai Bihanzin bai taɓa bayyana wa wani wannan fada ba, sai su kaɗai iyalin cikin gidansa. To amma duk da haka can ta je ta fara duba, can za ta je ta fara dubawa domin dai ta tabbatar da cewa komai daidai ne, kafin kuma ta fara lissafin kamo Duma da hannunta ta yi mata hukunci. Domin dai tabbas wannan ‘yan tawaye tana ji a jikinta suna da alaƙa da wannan mace mai suna Duma. Ta wuce da gudu cikin ƙasa da minti 5 ta ƙaraso fadar. Akwai hatimi a kafe a saman ƙofar. Ta ɗan tsalle ta ɗora tafin hannu a kan hatimin, sannan a zuci ta kirawo manyan ɗalasimai. Hatimin ya yi haske ya ɓace, sannan ƙofar ta buɗe da kanta. Zulai ta zare mashi sannan ta danna kai ciki cikin shiri. Tana shiga ƙofar ta dawo da gudu ta rufe da kanta, kai ka ce sauri take yi domin kada wani ya shiga. Tun daga waje Zulai ta kula babu alamun wani ya shigo ɗakin, to amma hankalinta ba zai kwanta ba sai ta gani da idonta ta kuma tabbata. Ta ƙarasa wajen ƙatotuwar karagar da Bihanzin yake zama ta ɗora hannu a kai. Bayan 'yan daƙiƙu ta yi murmushi. Wannan karaga an gina ta ne da baƙar dalma, tana da faɗin kusan zira'i 50, tsayin zira'i 10. A ciki aka kulle Airuma shekaru ɗaruruwa da suka gabata. A har kullum tana mamakin yadda sarauniyar ba ta mutu ba har zuwa yau. Ita ba Wilberforce ba, saboda haka ya kamata a ce duk izzar da ta tanada ta ƙare ta kuma jima da isa lahira. Bayan dai ɗan tunani, Zulai ta kaɗa kafaɗa. Wata mutuwar ma sauƙi ce, da a ce an ƙulle ta a cikin akwati ta ruɓe tsawon shekaru, ai gwanda ma kawai a ce ta mutu. Ta ƙarasa saƙo da loko na fada ta dudduba, tabbas babu kowa a ciki sai ita. In ta nufi ƙofar fita, yanzu akwai abin da ya rage, yanzu abin da kawai ya rage shine ta lalubo inda ɓarayin hanya suke. Damuwar da ke ranta ta ragu sosai ganin cewa Airuma tana nan a inda suka ajiye ta.
Ta fito daga ɗakin ta rufe ƙofar, sai da ta tabbata hatimin da ke saman ƙofar ya dawo ya yi ɗan haske, sannan ta juya ta tafi. Masarautar Shadeniza tana da girma, kuma nema ita kaɗai zai ɗauki lokaci, lokacin da ba ta da shi a yanzu. Saboda haka ta zaro Airid daga jakarta domin dai ta tura saƙo zuwa sauran ma'aikatan fadar. Amma a lokacin ta ga ƙasar da ke gabanta ta buɗe, irin fulawa ya fito da sauri. Kafin ma ta kai hannu, wasu saƙonnin guda biyar sun ƙaraso a daidai lokacin. A lokaci guda kuma takun sahu da gudu ya fara nufowa inda take. A take ta zaro mashi ta riƙe. Ranki ya daɗe, ranki ya daɗe, ‘'yan tawaye. Zulai ta ɓata rai. Ta fara gajiya da jin kalmar ‘'yan tawaye. Sun bayyana ne, sun bayyana kansu ne har da mai gadin ƙofa ta uku ya gansu ya kuma zo ya gaya mata, ko kuma me yake faruwa? Nutsu ka yi magana, ta daka masa tsawa. Dattijon ya turje a gabanta, sannan ya kama numfashinsa ya kuma fara bayani. ‘Yan tawaye sun bayyana a cikin garuruwan ƙasar nan. Rahoto daga Kilba har zuwa Deniyan ya tabbatar da faruwa haka, ranki ya daɗe. Sun fara ƙona kayan gwamnati da kashe mutane ba kai ba gindi. Fuskar Zulai ta yi duhu. Kilba ƙauye ne a can farkon ƙasar, kusan shi ne ƙauye na farko da za ka fara tararwa idan ka shigo ta yamma. Deniyan kuma yana tsakiyar ƙasar kusa da masarauta. Har yaushe 'yan tawayen suka yi ƙarfin da za su cika ƙasar baki ɗaya? Ina 'yan sandan kwantar da tarzoma da sojojin da ke ajiye a kowane gari da kuma iyakokin ƙasar? Har me yake faruwa da garin zai rikice haka? Ta miƙa hannu biyu ta shaƙo mutumin. Ka ce sun fara ƙona kayan gwamnati? Mutumin ya fara rawar ɗari. Ƙone-ƙone, ƙone-ƙone ranki ya daɗe, da kashe-kashe, da ƙwace. Idanun Zulai suka fito fili. Ta kasa aminta da abin da take sauraro. Fito na fito 'yan tawayen suke so su yi da su, ko kuma me yake faruwa? An manta waye Bihanzin ne, ko kuma an manta akwai su Zulai da sarkin sarki? Biyo ni. Ta juya ta nufi shalkwatar rundunar da ke wajen fadar. Jikinta yana ɓari saboda fushi. Ta ma manta da cewa ya kamata ta lalubi 'yan tawayen da suka shigo cikin fadar. Idan Ikenga ko Duma Ƙisu sun yi ƙoƙarin kawo musu farmaki, hakan ba raini ba ne, tunda dai ita kanta ta aminta cewa wannan manyan ma'abota izza ne wanda suka isa. To amma a ce wasu 'yan tsaki, wai su 'yan tawaye, ko kuma su ma wai suna ganin za su iya, har yaushe suka yi lalacewa haka? To bari mu ɗan koma baya kaɗan awanni kafin wannan abu ya faru. Har yanzu Nusi da Iliyasis ba su gama tattare makaman da Duma ta saka su ba, sun dai kusa gamawa kamar yadda Duma take ta faɗa musu tun awa guda da ta wuce. To amma tuni sun ɓata sama da awa 6 a cikin taskar, wannan kuma shi ne abin da yake damunsu, domin dai duk lissafin na lokaci ne. Bayan dai ƙarin wata awa gudan suka samu suka kammala abin da suke yi suka fito waje. Abin mamakin tuni sansani ya cika da mutane. Ana ganin Duma aka dunƙule hannu aka ɗora a ƙirji aka sunkuyar da kai cikin risinawa da girmamawa. Waje ya yi tsit, iyakacin ganin Nusi duk 'ya'yan Kilzanki ne a wajen. Mata zuriyan masu kama da ita sak, amma kuma kowacce tana ɗauke da dakakkiyar fuska, wasu ma kuma da makami a bayansu a ɗaure. Kaɗan daga ciki suna ɗan murmushi, to amma hakan baya ɓoye duhun tsanar da ke cikin zuciyoyinsu. Wannan su ne kwamandunmu. Akwai mutum 200 a nan, kowacce tana jagorancin aƙalla mutum 1,000 a sassa daban-daban na ƙasar nan. Su za mu ba wannan makamai da muka ɗauko, su kuma za su je su raba wa rundunarsu.
Duma ta yi musu bayani dalla-dalla kafin dai ta juyo ta fuskanci runduna. To anan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai a manta a danna mana subscribe a tashar mu ta YouTube domin jin ci gaban labarin. Sannan ga wanda suke so za su taimaki wannan karatu su kuma siya domin jin ci gabansa, za su iya mun magana ta WhatsApp ko kuma su ziyarci shafinmu na Patreon. Akwai ƙarin karatu sama da 100 wanda suke jiransu. Bisalam.